بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa juna barka da dawowa bayan dogon lokaci da muka ɗauka na tsaiko da muka samu a karatunmu na al'usulun thalatha. An jima ko? Alhamdulillah, yau za mu yi darasi na 11 wannan karatu da muke gabatarwa a wannan masallaci na Jawahir wadda ke wannan unguwa ta Darmanawa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Dan ba a manta ba, mun gama da gaba ta farko da malam wato Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah yayi bayani na haƙoƙi da yake akan mutum ya san wasu matsaloli guda huɗu, wanda ya lissafa ilimi da aiki da ilimin da kuma wato kira zuwa ga abin da ya sani na ilimi da kuma haƙuri akan tafarkin kira zuwa ga addinin musulunci. Ya yi mana hujja da maganar Abu Idris, Abu Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, akan cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace inda ma Allah bai saukar da wata sura ga bayinsa ba sai wannan sura ta suratul asr, to da ta isar musu wurin wato abubuwan da suka ƙunshi jimilla na ilimi da kuma sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya kawo maganar al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah, wanda ya ce ya ƙulla babi, ya ce babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babin da ke nuna cewa mutum ya fara yin ilimi kafin ya fara zance, kafin kuma ya zama ya ɗauki gabare na yin aiki. Wannan ita ce gaba ta farko da malam ya yi mana. Don haka yau za mu shiga gaba ta biyu na muƙaddima da yake yi a cikin wannan littafi nasa. Malam ya ce, i'lam rahimakallah, wato ka sani Allah ta'ala ya maka rahama, kamar yadda ya faɗa a baya. Annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi al-masail. Cewa wajibi ne ala kulli muslimin, akan kowanne musulmi namiji, wa muslimatin da musulma mace, ta'allumu thalathi hadhihi al-masail, su san, su koyi kuma su iya waɗannan mas'alolin guda uku, wal amalu bihinna, sannan kuma su yi aiki da waɗannan mas'alolin guda uku da zai lissafa. Wato a baya ya lissafa mas'aloli guda huɗu, yanzu kuma zai yi guda uku a wannan gabar. Yace ka san su a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma mace, ka san waɗannan abubuwan guda uku wajibi ne, dole ne, tilas ne mutum ya sani. Sannan wal amalu bihinna, kuma wajibi ne, dole ne, tilas ne mutum ya yi aiki da abin da waɗannan matsalolin guda uku suke hukuntawa. Wannan matsaloli ne shine ya ce al'ula, na farko, annallaha khalaqana, kasancewa Allah ta'ala shine ya halicce mu, wa razaqana, kuma ya azurta mu, wa lam yatrukna hamalan, Allah bai ƙyale mu kara zuba ba. Wannan ita ce matsalar farko. Al'ula anna Allah khalaqana, za ma ka iya haddace ta, wa razaqana wa lam yatrukna hamalan. Allah shi ya halice mu, Yake azurta mu kuma bai ƙyale mu haka kara zuba ba. To a nan malam yana nufin ijzam wa tayaqqan, wato da ya ce i'lam rahimakallah, al-ilm ilimi yake nufi na yaqini a nan da sakankancewa, wato ka yarda ka aminta ka kulla a zuciyarka Allah yayi maka rahama. A baya mun ce wannan salo ne da malamai suke bi wurin janyo hankalin wanda suke karantarwa. Idan mutum ya ce wa wani Allah ya yafe maka, ka san kwa kaza da kaza da kaza, to yana da sauƙi a rai akan ya zo ya ce kaga wannan jahilcin da kai, to ba haka ake yin sa ba. Saboda wancan ya nuna tausayawa, wannan kuma ya nuna kausasawa. Shi yasa malamai kan aru wannan kalma ta cewa rahimakallah. Sannan suna amfani da wannan kalma ne domin nuna cewa duk abin da za su karantar da kai in ba dan rahamar Allah ba da falalarsa, to ba za ka taɓa fahimtar wannan abun ba. Shi yasa a littafinsu, musamman shi Muhammad bin Abdul Wahhab, zaka ga yana yawan amfani da wannan kalmar: ka sani Allah ya maka rahama, ka sani Allah ya yarda da kai, ka sani Allah ya yi kaza. Yana haɗa haka da addu'o'i dan ya zama abin da za a karantar da kai ka fahimce shi. Shine rahimakallah. Wato yana nufin yana roƙon Allah an yanzila alayka rahmatahu, Allah ya saukar da rahamarsa gare ka da kuma falalarsa. Yace annahu yajibu ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowanne musulmi. Anan wajibi yana nufin wajibi wanda yake ainiyan, wato fardu ainin ne, ba fardu kifaya ba. Babu wani ya ɗauke wa wani, ba kamar ilimin kiran sallah ba ne da idan ladan ya iya kiran sallah a cikin al'umma da suke wannan unguwa ta Darmanawa, to ya ɗauke wa kowa laifi, domin zai kira sallah, akalla za a samu mutum ɗaya ya kira sallah. Amma a ce dukkanin unguwar babu wanda ya iya kiran sallah, ba wanda zai iya yi, kuma ba za a kira sallah ba, to duk ƴan unguwar sun shiga laifi. Wannan shine bambancin fardu kifaya da kuma fardu ainin. Shi fardu kifaya, in aka samu waɗansu cikin al'umma sun ɗaukewa, sun koya, to sun ɗaukewa al'ummar laifi. Kamar ilimin tajwidi, wato da ɓangarorinsa. Mutum ya koyi cewa idan mimun ta haɗu da kaza tana nufin kaza, idan kaza ya haɗu da kaza izharu shafawi ne. Wannan in wasu sun iya sun ɗaukewa wasu, amma karatun alƙur'anin da tajwidi fa wajibi ne akan kowa. Dan haka wancan fardu ainin ne, fardu kifaya. Kamar yaƙi ta jihadi fi sabilillah, wannan fardu kifaya ne. A lokacin da za a fita zuwa wata ƙasa ta kafirai yaƙi, in wasu suka fita sun ɗauke wa wasu. Amma Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai ma dace ga musulmi mu'minai su fita gaba ɗayansu su bar garinsu su tafi yaƙi ba. Dan aka kashe su, to ina ragowar musulmi kenan? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. A samu waɗansu su zauna su kuma su koyi fiqhu, su koyi ilimi na addini. Idan sauran sun dawo daga yaƙi sai su karantar da su. To amma a nan mas'alar da malam zai kawo da ya ce yajibu ala kulli muslimin, duk wani musulmi namiji ko mace wajibi ne ya san wannan, wannan fardu ainin ne kenan. Wa muslimatin, da musulma mace, yana nufin mukallafi da mukallafa. Yace yana nufin wato ma'al masail, tare da mas'alolin da suka gabata guda huɗu da muka lissafa, to ya gwama su tare da waɗannan ya san su. Amma waɗannan su farilla ne, dole ne, wajibi ne kowanne ɗaiɗaikun musulmi ya sani, ya ƙudurce su, ya kuma san ma'anarsu, ya kuma aiki da abin da waɗannan matsalolin za su hukunta. A nan za mu ga ya ce ala kulli muslimi, wato akan kowanne musulmi. Me yasa bai ce annahu yajibu ala muslimin wa muslima? Me yasa bai ce wajibi ne ga musulmi da musulma ba, sai ya ce wajibi ne akan kowanne musulmi namiji da musulma mace, dan ya nuna maka wajibcin ya kai inda ya kai. Wato fardu ainin ne, dole ne kowanne musulmi mukallafi da mace mukallafa su san waɗannan matsalolin da za a lissafa. To a nan kalmar kullu, da daga cikin fa'idoji da za mu samu, kalmar kullu min alfazil umum, Tana daga cikin lafuzza da ake amfani da su wurin nuna abu gaba ɗayansa. Idan ka ce kullu, kana nufin duk wani abu da yake cikin, kullu man fil masjid, kana nufin duk wanda yake cikin wannan masallacin, misali kenan. To amma wannan lafazi na al'umum, wato ita kalmar kullu takan zo kuma a wasu wurin ba tare da ta nuna cewa gaba ɗaya ake nufi ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Wato wannan iskar da aka aiko musu za a halakar da kafirai ta rusa kowanne abu bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Kenan iya abin da Allah ta'ala yayi umarnin ta rusa shi ta rusa. Shi sa ma ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu, su an halakar da su. Kaga a nan ba za ka ce a Qur'ani ya ga kullu kuma za a ce kuma an rage gidajensu ba. Wannan fa'ida ce ta lugha. Haka yana faɗa game da wato wannan shugabar ta ƙasar Saba wadda ake cewa Bilqis. Yace wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim. Wato an bata daga kowanne irin abu, tana da ma wani gado wanda take mai girma da take nuna mulkinta a kansa. Kaga kalmar min a nan da aka hada kullu da ita tana nufin istithna'i, wato an ware cewa ba komai aka bata ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato shine ya baku a cikin suratu Ibrahim, Allah ta'ala yana bayani game da addu'o'i da bayi suke yi. Yana cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah yana baku daga cikin duk wani abu da kuka roƙe shi. To karkace ya ga kullu kuma ni ina roƙon wani abu kuma ba a bani ba. Ai ya ce min kulli, wannan min din ana nufin daga cikin abin da ka roƙa aka zaɓi wanda yake mai amfani aka baka. Abinda kuma ba zai maka amfani ba ko za a tanadar maka shi a lahira aka ajiye maka shi. Amma kaga da ya ce kullu bid'atin dalala, a nan babu istithna'i, domin kullu a nan tana nan a lafazinta na umum, cewa duk wani aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai yi umarni a yi shi ba, bai kuma yi shi ba, ba a yi a gabansa yayi shiru akan shari'a ne ba, wannan aikin bata ne. Shi yasa ya ce kullu muslimin wa muslima, wato ala kulli muslimin wa muslima, kowanne musulmi namiji da musulma mace sai sun san wannan. A baya za mu ga ya ce i'lam annahu yajibu alaina, haka ya faɗa a wancan matsalar, ya ce ka sani cewa wajibi ne a kanmu. Amma a nan sai ya ce i'lam annahu yajibu ala kulli muslimin, a can alaina, a nan kuma ala kulli muslimin wa muslima. Me yasa ya bambanta? A can ya ce alaina, a kanmu, a nan kuma bai ce a kanmu ba, sai ya ce a kan kowane musulmi da musulma mace. Bambancinsu shine abin da muka faɗa a ɗazu, shine wancan mas'alolin mas'aloli ne wanda suka ƙunshi mutum yayi ilimi, mutum yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Mas'aloli ne wanda suke amaliya, mas'aloli na aiki. Mutum yakan iya yin su, yakan iya kuma ƙin yin su. Wato in ya yi su to yana da falala, idan bai ba kuma yana da laifi gwargwadon abin da, wato yana da naƙasu a cikin abin da ya rage. Misali, mutum zai iya haƙuri wurin da'awa ana zagin sa, ya zama ya yi shiru ya ci gaba da harkokinsa. Wani kuma zai iya ƙin yin haƙuri akan wannan, har ma a yi ta yaɗa a cewa na ba shi da haƙuri. Kaga wancan masail ne wanda suke amaliya, amma waɗannan mas'aloli ne i'tiqadiyya, mas'aloli ne na ƙudircewa a zuciya wanda suke da alaƙa kai tsaye da tauhidin mutum. Suna da alaƙa da sanin Ubangiji a matsayin ar-rabbu, Ubangiji kenan, a matsayin al'ilahu, abun bauta, a matsayin kuma zul asma'i was sifat, wanda yake da sunaye da kuma siffofi wanda suke maɗaukaka. Shi yasa a nan ya ce kowanne musulmi da musulma, amma a can kawai sai ya ce alaina, ma'ana a can tana da sauƙi, shi yasa yayi haka. A nan kuma umarnin yana da ƙarfi, shi yasa ya fito da sunan musulmi namiji da mace. Saboda a waɗannan matsalolin da zai lissafa mana sun ƙunshi asluddini wa qa'idatu, asalin addini da kuma ƙa'idar addini. Don haka dukkanin wanda ya san su yayi aiki da su kuma, wannan yana da lada, wanda kuma ya bar su bai san su ba, ko kuma ya san su ya ƙi ya aiki da su, ko kuma ya ƙi ya san su ma balle ya yi aiki da su, to wannan yana da laifi a wurin Allah. Shi yasa yana da kyau mu saurara wannan mas'alolin mu ji su. Mas'ala ta farko da malam zai faɗa kai tsaye tana da alaƙa da taqriru tauhidin rububiyya. Ana tabbatar da tauhidin cewa Allah shine ar-rabb. Mas'ala ta biyu da zai faɗa tana da alaƙa da kaɗaita Allah da bauta. Mas'ala ta uku kuma ta ƙarshe tana da alaƙa da alwala'u wal bara, wato soyayya dan Allah da kuma ƙiyayya domin Allah a addinin musulunci. Kaga wannan haza haqiqatul islam, wannan shine asalin haƙiƙanin musulunci. Ka san Allah a matsayin mahalicci mai juya al'amuran bayi, mai azurta su, ar-rabbu kenan. Sannan ka san shi a matsayin wanda ya fi cancanta a duk abin da ake bautawa, to su lalatattu ne, shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya. Sannan ka yi soyayya dan Allah, ka kuma yi ƙiyayya domin Allah. To za mu yi sharhin wannan matsalolin yanzu. Mu ɗau matsala ta farko. Malam ya ce al'ula ta farko shine annallaha khalaqana, kasancewa Allah shine ya halicce mu, wa razaqana, kuma ya azurta mu, wa lam yatrukna hamalan, kuma Allah ta'ala bai bar mu kara zuba mu yi rayuwa ba. Anan yana nufin Allah shine khalaqal khalqa, wato shine ya halicci halittu, wanda shine ya halicci al'alam kenan. In an ce alam, wannan jam'i ne, to kuma idan aka ce al'alamina, wannan jam'in jam'i ne kuma. Shi yasa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, domin alam yana nufin duniyar wasu halittu. Kaga akwai alamul hayawan, akwai duniyar dabbobi, akwai alamul jimadat, duniya ta daskararrun abubuwa irin duwatsu da sauransu, akwai alamul jin, akwai alamul ins, duniyar aljanu, duniyar mutane. To idan ka hada wancan alam din da wannan da wannan da wannan, ka hada su wuri ɗaya, sai ka ce musu mene? Al'alamin. Shine Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Duk wata duniya da ka sani da ilimin science zai zo ya binciko ta, to Allah shine ubangijinta. Ba nan yana nufin cewa Allah shine al-khaliq. Wato sunan al-khaliq suna ne na Allah subhanahu wata'ala wanda kuma yana kunshe da sifa ta aiki. Ma'ana akwai bambanci tsakanin sunan Allah da na halittunsa. Wannan mun zo al-asma'i was sifat za mu ƙara bayanin wannan sosai. Amma a dunkule ka gane cewa duk sunan Allah yana ɗauke da sifa, amma ba duka sifar Allah ce take ɗauke da suna ba. Wannan ƙa'ida ce mai kyau ka riƙe ta. In an ce Allah al'alimu ne, menene al'alim? Masani ko? To Allah masanin ne, ma'ana yana da siffa ta ilimi, domin ya'lamu sirra wa akhfa. Yace sawa'un man asarra alqawla man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar. Allah ya ce duk ɗaya ne, da wanda ya kuskus da wani a ɗaki, da wanda ya fito BBC ko ya sa speaker ya faɗa, duk ɗaya ne a wurinsa. Da wanda ya shiga ɗaki a duhu ya faɗa, da wanda ya fito a tsakar rana ya faɗa, ya ce duk gaba ɗaya muryar ɗaya ce a wurin Allah. Shi sa muke yawan kawo hadisin na Aisha na Mujadila, wadda ta zo tana kawo ƙarar mijinta. Nana Aisha ta ce ina ƙofar ɗaki amma bana jin me take gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da mijinta ya mata na zihari. Amma Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ce shi ya ji daga saman bakwai. Kaga shi sa Aisha radiyallahu anha ta ce subhanallazi wasi'a sam'uhu al-aswat. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya ishi kowanne sauti. Mafi ƙanƙantar sauti Allah yana jinsa, mafi girman sauti Allah ya sani. Kaga wannan al'alimu kenan, haka as-sami', haka al-basir, wannan duka suna nuna mai ji ne kuma yana da siffar ji, mai gani ne yana da siffar gani. Dan haka ka'idar shine duk sunan Allah da ka gani, inda ya tabbata sunansa ne a Qur'ani da hadisi, to yana tare da siffa wannan suna. Amma ba duk siffar Allah ce kuma take da suna ba, domin Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana mayar musu da makirci, amma babu sunan Allah al-makir, mai makirci. Kaga da sai a ce wannan siffar ita ma a jingina mata suna. Wannan ka'ida ce latifa. To haka sunan Allah na al-Khaliq, Wanda yake mahalicci mai yin halitta, da malam ya ce annallaha khalaqana, Allah shi ya halicce mu. Wannan ya nuna Ubangiji shi din ne yake yin halitta. Kamar yadda ya ce khalaqakum wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah shi ya halicce ku, ya suranta ku, ya kyautata surarku. Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Shi ya kyautata ya suranta kowace irin halitta da ka gani da za ta baka sha'awa, ko ta dabba ce, ko ta bishiya ce, ko ta tsuntsaye ce, ko ta ƙwari ne, ko ta ɗan adam ne, ko dabba mai tafiya akan ƙafafu guda huɗu, ko mai tafiya akan guda biyu, ko mai jan ciki ce, ko wadda murginawa take, duka Allah ne ya halicce ta. Shine al-khaliq, ma'ana Allah shine mahaliccin duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya umarci bayinsa da cewa su dinga kallo zuwa ga halittunsa don su ƙara imani da shi, wanda shine hikimar da malam ya kawo wannan kalmar a nan, ta ce annallaha khalaqana, ta cewa Allah khalaqana, Allah shine ya halicce mu, don ya nuna cewa sanin cewa Allah shi ya halicce ka, yake kuma azurta ka, yake jujjuya al'amarinka, to ai ya kamata wannan zaka bautawa a hankali. Ma'ana ko da hankalinka aka barka, mahaifinka ya sa ka a makaranta, yayi kai primary, kai secondary, kai jami'a, ya fafutuka, ya nemo maka aiki, ya koya maka sana'a. Bayan tsufa ya cin masa, sai ka tattara kuɗinka ka kai wa wani makocinsa gaba ɗaya. Ka ce ni rabu da shi mahaifina, ni kai kawai zan kula da kai. Wannan za a ce wane bai kyauta ba, yayi mene? Yayi butulci. Kamar haka ne Allah ya halicce ka, rabbaka bi ni'amihi, ya tarbiyantar da kai, ya tashe ka da ni'imominsa mabambanta, sannan kuma a ƙarshe kuma sai ka bauta wa wani. Wannan shine hikimar kawo annallaha khalaqana. Shi yasa Allah ta'ala yayi umarni cewa mu kalli halittunsa da yayi a sammai da ƙasa don mu ƙara imani da shi. Yace inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lallai a cikin halittar sammai da ƙasa da kuma abin da Allah ta'ala ya sanya na sassaɓawar dare da yini akwai ayoyi, amma ga ma'abota hankali. Aga sai mutum kenan yana da hankali da lura, shine zai zama ya iya gane ayar Allah, ya fahimci menene imani a cikinta. Yace allazina yadhkuruna Allaha qiyaman, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, da kuma a zaune, wa ala junubihim, da kuma suna kishin gida suna ambatan Allah, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna kuma tintintini da nazari a cikin halittun Allah wanda suke na sammai da ƙasa, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan, wato ya Ubangijinmu baka halicci waɗannan halittu batilan dan wasa ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, faqina azaban nar, ka tsirar da mu daga azabar wuta. Kaga wannan ayar tana nuna cewa Allah yana nuna mana cewa a cikin halittun da yake yi na sammai da ƙasa akwai ayoyi a cikinsu. Amma ayoyi gawa, ayoyi ga ulul albab, ga ma'abota hankali, wanda suke da lura, suke yin tunani akan halittun Allah. A suratu Yunus yana cewa qul inzuru madha fis samawati wal ard. Kace musu ku yi duba, duba na tunani, duba na hankali game da abin da yake cikin sammai da ƙasa, wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Amma kallo baya yin amfani ga mutane waɗanda suke marasa imani, wato tawagar da take bata da imani, to wannan kallo cikin halittun Allah ba zai mata wani amfani ba. As-Sa'di rahimahullah yana cewa a littafin sa na tafsir a shafi na 353 ya ce yad'u ta'ala ibadahu ila an-nazari lima fis samawati wal ard. Allah yana kiran bayinsa cewa su yi duba zuwa ga halittunsa na sammai da ƙasa. Wal muradu bidhalik, abin da Allah yake nufi da haka shine nazarul fikr, wato kallo na tunani da kuma lura wa ta'ammul da jujjuya halittun Allah a zuciyarka, ka kalli yanda Allah ya yi su dan ka ƙara imani. Lima fiha wa ma tahtawi alaihi wal istibsar, na abin da wannan halittun suka kunsa Don kuma idanka ya sake budewa wurin tunani game da halittunsu. Fa inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Yace a cikin haka akwai ayoyi ga mutane masu imani, wa ibaran liqaumin yuqinun, kuma akwai abin lura a halittun Allah amma ga mutane masu yaqini. Tadullu ala anna Allah wahdahu huwal ma'bud, wanda yake nuna cewa Allah shi kadai shi ya cancanta a bauta masa, wal mahmud, kuma shi ya cancanta a yaba, zul jalali wal ikram wal asma'i was sifat, ma'abocin girma da ɗaukaka da karamci, ma'abocin sunaye da siffofi wanda suke al'izam, siffofi wanda suke wato manya. To kaga wannan shine halin mu'minai, idan suka kalli cewa Allah shine al-khaliq, to suna tunani wurin halittun Allah. Amma akwai sabanin su kuma su ne kafirai. Ina Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Mun tanada wa wutar jahannama da yawa daga cikin aljanu da mutane wanda lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zuciyoyin da la yafqahuna biha, ba sa tunani da wannan zuciyar. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanun da ba sa gani. Ko da kaga idansa dara-dara yana kallon sama da ƙasa, amma dai baya bautawa Allah to idansa bai masa amfani ba. Shine wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, zaka ga suna kallo amma ba gani suke yi ba. Walahum adhanun la yasma'una biha, ya ce suna kuma da kunnuwan da ba sa jin ji da wanda zai amfane su. Ulaika kal an'ami bal hum adall, waɗannan sun yi kama da dabbobi, bari ma sun fi dabbobi bata. Ulaika humul ghafilun, wannan su ne ghafalallu. Kaga wannan kuma halin kafirai kenan a hannu guda, wancan kuma shine halin mu'mini. Ka kwatanta bambancin guda biyu. Waɗannan kafirai ne idan suka ga wani abu na ayar Allah to sai su ƙara nisa da Allah subhanahu wata'ala. Waɗancan kuma muminai in suka ga wani abu na halittar Allah sai ka ji suna rabbana ma khalaqta hadha batilan, Allah baka halicci wannan halittun dan wasa ba, subhanaka faqina azaban nar. Suna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wuta. Wannan yana nuna maka cewa wato kallo zuwa ga halittun Allah yana ƙara mutum imani. Wannan ne zai sake tabbatar ma da cewa lallai Allah shine mahalicci. Domin da a ce Allah ta'ala ba shi kaɗai ne ya halitta ba, to da ɗayan ma ya cancanta a bauta masa. In kuwa za a bauta wa alloli guda biyu, to law kana fihi ma alihatun illa Allah, alihatan illa Allah la fasadata. Da a ce akwai wani Allah ba Allah shi kaɗai ba da yake juya wannan duniya, to da duniya ba za ta zaunu ba. Kamar yadda ɗaya zai ce zai yi ruwa, ɗayan ya ce kuma ba zai fitar da tsirrai ba. Misali, in ya zama akwai Allahn sama da na ƙasa, na ƙasa kuma zai iya fitar da tsirrai, na sama kuma ya ƙi saukar da ruwa. Don haka juyawar duniya da take tafiya cikin lumana lami lafiya, wannan yana nuna abu ɗaya ne yake juya ta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wato za mu kalli wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani kamar guda huɗu don mu ga ayoyin Allah a cikin halittunsa, don ka sake tabbatar da cewa annallaha khalaqana. Da malam ya ce Allah shi ya halicce mu, to lallai Allah shi ne mai halitta. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, a suratul Baqara, wa ikhtilafil layli wan nahar, lallai a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawar yini dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma jiragen ruwa wanda suke gudana akan teku, suna tafiya bima yanfa'un nas, da abin da yake na amfanin mutane, wa ma anzalallahu minas sama'i mimma, da kuma abin da Allah yake saukarwa daga sama na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa bayan ƙasar ta mutu ta bushe, wa tasrifir riyahi, da kuma jujjuya iska da gudanar da ita, wasahabil musakhkhar, da kuma gizagizai da aka hore bainas sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin yaqilun. Allah ya ce waɗannan akwai ayoyi a cikin su amma ga ma'abota hankali. Ita sama da ƙasa mu barta, ayoyin suratul Ra'd za mu fito da ayar da ke cikin su. Amma ya ce waqtilafil laili wan nahar, da sabawar yini da dare, wanda yanda yini yake zuwa yughshil laylan nahar yatlubuhu hasitha, Yanda dare yake zuwa yana lulluɓe yini, haka yini ya zo ya lulluɓe dare a hankali. Wannan akwai aya ta Allah subhanahu wataala. Ka kaddara yanda ake ɗauke wutan NEPA, ko kamar yanda wuta ta ɗauke yanzu ta dawo, a ce haka dare yake zuwa kawai. Mutane na gudu a titi da mota, kana kan mashin ɗinka, wani yana kasuwa ya miƙa kuɗi, wani ya kamfato abu da kwano, wani yana tafiya a titi, kawai sai Allah ta'ala ya ɗauke wuta, sai dare ya shigo. Kaga wannan halittu nawa za a rasa a wannan ranar. Amma da daren ya zama yana shigowa a hankali, ana yi maka alamar duk abin da kake yi, in kana buƙatar koma gida to ka tattara ka fara komawa. Wannan akwai aya a cikinsa. To ya aka yi daren kuma yake biyo sama ya zo ya lulluɓe mutane? Labule ake yayewa ko me ake yayewa? Haka baka sani ba. Da haka waqtilafil laili wan nahar, sabawar yini da dare. Wannan a inda muke kenan, inda muke da duniya ko yanayin tsarin nan ɓangaren na duniya wanda dare yake zuwa ya awa 20, ya awa 12, yini yake zuwa ya awa 12. Wataran kuma a ɗan samu canji haka ya zama ana dare mai tsayi, wani lokacin kuma a yi rana mai tsayi. Amma dai duka biyun suna faruwa. Amma akwai ɓangaren duniya da suke yin wata 6 a cikin rana, su yi wata 6 a cikin dare. Akwai wannan ɓangaren a duniya. Kaga su yaya aka yi dare baya zuwan musu sai bayan wannan wata 6 sannan zai zagayo kansu? Ya aka yi rana ba ta hudowa? Sai dai su kwatanta lokacin sallah, a yi sallah a haka a yanda ake a tsakar rana, amma ana sallar isha'i. Akwai ɓangare na yanki na ga Australia ko can ɓangaren haka wanda Switzerland, wanda a tsakar dare zaka ga rana kawai ta fito. Ƙarfe 12n dare ko ƙarfe 1n dare zaka ga rana ta bayyana. Saboda a juyawa da take yi a shekara akwai wannan lokacin da take dawowa ta wannan ƙasar, amma sanda za ta dawo daren su ne, dan haka dare sai ya haɗu kuma da rana. A ga wannan waqtilaful laili wan nahar, bambancewa da kuma sabawar dare da yini. Wannan aya ce da Allah ya ajiye dan a kalla a san cewa akwai wanda yake yin wannan. In ka kalla ka san ba kawai coincidence ne yasa haka take faruwa ba. Ko wuta da kaga an ɗauke, akwai wanda a gidan wutar ya kashe ta, akwai wanda kuma ta dawo shi ya kunna ta. To yanzu sai ka kalli dare ya shigo, gobe da asuba yini ya yaye wannan daren kuma haske ko ina, ka ce babu wanda yake yin wannan. Waqtilaful layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr, ya ce da jiragen ruwa manya, su ne al fulk, wanda suke tafiya akan ruwa, wanda idan ka dora allura akan ruwa ta ƙarfe, wannan allurar da tela yake dinki da ita nutsewa za ta yi. Amma a jirgin ruwa, akwai jirgin ruwan da girmansa ya kai a ɗoro masa kwantenoni guda ɗaruruwa a kansa. A wannan kwantenonin akwai kayan nauyi, wasu ƙarafuna ne, wasu motoci za a lodo a ciki, kuma ya hau ruwa kuma ya tafiya, kuma bai nutse ba akan wannan ruwan. Tajri fil bahri bima yanfa'un nas, yana gudana akan ruwa, suna gudana akan ruwa da abin amfanin mutane a cikin su. Kaga wannan aya ce da Allah subhanahu wataala ya ajiye. Yace wa ma anzala minas sama'i mimma, da abin da Allah ta'ala yake saukarwa daga sama na ruwa. Wannan daga saman yana nufin daga girgije, domin cloud wanda suke gizagizai ba a sama suke ba, a tsakanin sama da ƙasa suke, shi yasa zaka ga ma yana gudu. To wannan ruwan da Allah ta'ala yake saukarwa akwai aya da yawa a cikin sa, shi yasa ya ba da guda ɗaya ce fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Allah yake raya ƙasa da wannan ruwan bayan ƙasa ta mutu. Kamar yanzu da aka fara yayyafi da ruwa a wasu ɓangarori, zaka ga shuka tana fitowa, shikenan ko ina ya koma kore. A nan gaba kuma ko ina zai ƙara komawa ya bushe a rasa kamar ma ba a yi wannan ruwan ba. Min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun ɗebe tsammani daga cewa Allah zai saukar da ruwa ko suna ganin zafi yayi yawa, sai Allah ya kawo ruwan sama. To sannan wannan ruwan saman yana sauka daga sama, shi ma ni'ima ce da Allah bai sa daga ƙasa yake fitowa ba. Domin idan daga ƙasa yake fitowa, akwai halittun Allah da suke saman duwatsu wanda suna buƙatar ruwa, kuma sai an kai musu wannan ruwa. In kuma ka ce ruwan zai yi sama, ya taru ya ringa taruwa yana ɗaukaka har ya kai zuwa gare su, to mu kuma zai shanye mu. Sai Allah ya saukar da ruwan daga sama dan ya zama ya same su ya gangaro zuwa ƙasa domin kar a yi wannan asarar. Wannan aya ce.
Sannan yake saukar da ruwan razazan, wato ruwan yake sauka a yayyanke. Da kamar yadda Bahaushe yake cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ko da bakin drum, da haka ake sako ruwa, ya za ka yi? Ce kawai ruwa kamar yadda za ka tuntsirar da drum ya zubo, a ce haka yake zubowa daga sama. Kaga duk wani abu ba zai yiwu ba. Amma Allah yake saukar da shi a yayyanke, dan a hakan ma za a iya yin mu'amaloli a cikin ruwan, har ma ka sa lema ka tare ruwa, ka je ka siyo abin da za ka siyo ka dawo. Wannan aya ce. Sannan ruwan sama ba shi da sanyi mai tsanani, ba shi kuma da zafi mai tsanani, tsakiya Allah yake saka shi. Wannan za ka iya gwadawa in ana ruwan sama. Wannan shi ma aya ce Allah ya sa. Da a ce ruwan zafi ne yake sauka daga sama, ya zama kawai ka fito ba hularka ka tafi kasuwa, kawai a fara ruwan sama, ruwa kuma ya zo tafasashe, kaga wannan babu yanda bai zama ni'ima ba kenan. Amma Allah yake saukar da shi a haka saboda ya zama ni'ima ga mutane, kuma wannan aya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin ni'ima ta ruwan sama kenan. Wa tasrifir riyah, da kuma jujjuye iska da yake yi da gudanar da ita. Wannan iska da Allah yake kadawa, wadda tana zuwa ne galibi bushran baina yaday rahmati, wato tana zuwa ne mai yin bishara gabanin saukar rahamar Allah. Allah sai ya turo iska idan za a yi ruwan sama, ya turo guguwa da wasu abubuwa wanda za su nuna maka cewa in kana da abin da ruwa zai iya lalatawa ka kwashe shi. Alama ce ake maka na ruwa yana saukowa, har ma mutane su ta tattara kayansu. Wannan aya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sahabil musakhkhar, da kuma gizagizai da Allah ya hore su bainas sama'i wal ard, tsakanin sammai da ƙasa, la ayatin liqaumin ya'qilun. A cikin wannan akwai aya ga masu hankali. Aya ta farko kenan. Ta biyu Allah ya ce a suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya ce shine ya ɗaukaka wato sammai ba tare da ginshiƙai ba da kuke ganin su. Wato babu wata fila da kaga ta riƙe sama, duk da sama za a ce rumfa ce, kamar yadda muka karanta a cikin sallah, ya ce waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Allah ya sanya sama ta zama rumfa ce wadda take wato kiyayayya, wadda mala'iku suke gadinta. To amma babu inda zaka ga fila da Allah ta'ala ya sa ya tokare sama. Za a masallacin nan filoli nawa aka sa? Kun za ka yi ginin gidanka, fila nawa za ka sa ka tare? Rumfa za ka iya ɗaga ta ba tare da katako ko fila ya riƙe ta ba ko itace? Ba zai yiwu ba. Amma sama ga ta nan yadda Allah ya halicce ta, amma babu fila da kake gani Allah ya tsaye da ita. Sannan ba inda za ka je ka ga saman ta sauka, wanda rumfa ce, amma babu inda za ka tafi duk nisan tafiyarka. In kai haka za ka ga kamar a can ta sauka, amma in ka je wurin sai ka ta ƙara gaba. So babu yanda za a yi ka ga ƙarshen ta a inda ta tsaya, wannan Allah kaɗai shine ya sani. Shi yasa ya ce bi ghairi amadin tarawnaha. Wasu malaman sun yi fassara, malamai sun yi fassara biyu a wannan gabar ta wannan ayar. Wasu suka ce bi ghairi amadin tarawnaha, wato Allah ya halicci sama ba tare da ginshikin da kuke gani ba. Ma'ana babu ginshiki a sama da aka tare ta wanda kuke iya gani. Wasu kuma suka ce a'a, bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da ginshiki ba, ai ga saman nan tarawnaha kuna ganin ta, ma'ana inda ginshikin ku nuna shi. Wasu malaman kuma suka ce a'a, akwai ginshikan da Allah ya sa ya tare sama, amma bi ghairi amadin tarawnaha, bai sa musu ginshikan da ku kuna iya ganin su ba. Ma'ana wannan ilimi ne na gaibu wanda Allah shi ya barwa kansa sani. Thumma stawa 'ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita, wato ya ɗaukaka akan al'arshi. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, sannan kuma wato yake guda ya hore rana da kuma wata. Wannan rana da amfaninta da abin da ilimin science yake fitowa na amfanin rana, wanda a ƙasashen da suke da dusar ƙanƙara har neman rana suke yi, idan ta fito kuma su ji daɗi, su ji ni'ima ce wannan Allah ya yi musu. Kai watakila dan kana cikin ƙwaleliyar rana ne, shi yasa ba za ka gane ni'imar da take cikin ranar ba. Amma sai ka yi tafiya irin su New York lokacin da ake tsananin snow, na za ka ji cewa ashe Najeriya ni'ima ce wannan ƙwallon ranar da ake yi, ka dawo kaɗan ɗanɗano ko kaɗan ne.
Wannan wasakhara shamsa wal qamar, Allah ya hore rana da kuma wata, kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana tafiya a wani wato kwanaki wanda suke ƙididdigaggu, ƙididdigaggen lokaci. Yudabbiru al'amr, Allah yana hukuntawa, yana jujjuya al'amari. Yace yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah yana rarraba ayoyi dan ku sakankance da gamuwa da Ubangiji, san cewa za ku haɗu da Allah. Sai ci gaba da cewa wa huwa allazi madda al-arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa. Wal arda madadnaha ko wa ja'ala fiha rawasiya, ya kuma sanya mata turaku na duwatsu. Wannan dutsunan da kake gani to turaku ne Allah ya wa ƙasa dan kar ta rawa da mutane, domin ita shimfiɗa ce, dan haka tana buƙatar a sa abin da zai kafe ta. Wa anharan, Allah ya sanya mata ƙoramu a cikinta, wanda a ciki ake samun ruwa, a samu gulabe wanda ake zuwa a ɗebi ruwa a cikinsu. Wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn. Game da kuma kowanne ɗan itaciya Allah ya sanya shi mace da namiji. Wato kowanne ɗan itaciya da Allah ya a duniya, to ya sanya daga cikinsu akwai mata akwai kuma maza, akwai wanda suke ƴaƴa akwai wanda ba sa ƴaƴa. Wannan ko a mangwara da sauran abubuwa an sani, akwai wanda baya ƴaƴa akwai wanda yake ƴaƴa. Har ma ilimi ya zo akan iya ɗiban ƴaƴan wannan namijin a ɗebi hudarsa a je a zuba a waccan macen don ta samu ta fitar da mangwara mai zaƙi irin na wannan. Wato ana so a yi wani abu wanda yake a yi crossbreeding ɗinsu. Yughshil lailan nahar, Allah ya ce yana lulluɓe dare da yini. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin haka akwai ayoyi ga mutanen da suke da wato suke yin tunani. Sannan ya ce wa fil ardi qita'un, a kuma ƙasar akwai wani yankin mutajawiratun wanda suke makotaka da juna. Wa jannatun min a'nab, akwai kuma gonaki na inibi, wa zar' da kuma tsirrai na 'ya'yan itatuwa, wa nakhilun da kuma dabino, sinwanun wa ghairu sinwan, akwai wanda iri ɗaya ne akwai wanda kuma ba iri ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya nuna cewa akwai ƙasar da tana maƙwabtaka da juna, wadda wannan za ta fitar da tsirrai wannan ma ta fitar. Wataƙila tsirran da za su fitar na ci na kayan marmari wannan iri ɗaya ne wannan kuma ba iri ɗaya ba ne. A cikin kayan itatuwan ma ‘ya'yan itatuwan akwai wanda nau'insu ɗaya akwai wanda ba nau'insu ɗaya ba. Idan ka ɗau mangwara akwai wanda yake siga ne, akwai wanda kaza ne, akwai mai warin gawasa, akwai wane ne, sinwanun wa ghairu sinwan kenan. Haka a dabino, in ka je ƙasar Madina ka je gonakin dabino da suke da su, za su ringa nuna ma dabino kusan kala 50, kowanne nau'insa daban, kowanne ɗanɗanonsa daban yake. Akwai tamrun wanda yake busasshe ne, akwai wanda za su gaya ma wannan ajuwa ne. A ajuwan ma akwai raqamul awwal, akwai raqamul thani, akwai raqamul thalith, gwargwadon inda kake so ka siya. Akwai first class, akwai second class, akwai third class, kowanne kuma zaka ji yanayinsa ya bambanta. Sinwanun wa ghairu sinwan. Haka a lemo idan an fitar, akwai lemon da yake da ɗaci, akwai wanda yake da bauri, akwai wanda yake da zaƙi. Duka wannan Allah ta'ala shine ya fitar da su. Amma mafi ban mamaki shine ya ce yusqa bi ma'in wahid, duka kuma da ruwa ɗaya muka shayar da su. Kaga ai ba a ware ruwan tanjirin an shayar da shi da ruwan siga ba, balle ka ce shi yasa yayi zaƙi. Haka ruwan wato abin da ya shafi maɗaci ko abin da ya shafi guna, an san guna ai, to ba a ware ruwanta an zuba masa omo ko wani abin ɗaci balle ka ce da a'a, yusqa bi ma'in wahid. Allah ya ce da ruwa ɗaya muka shayar da su. Da haka gasa a gona guda ɗaya, dabinai ne kala-kala, man saukar musu da ruwa guda ɗaya ya dake su, amma kuma ɗanɗanonsu ya bambanta. Kaga wannan aya ce. Shi yasa ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, amma muna fifita sashen su akan wani sashe wurin ɗanɗano da ci. Wani ya zama mai tauri, wani ya zama wato mai barci, wani ya zama mai zaƙi, wani ya zama mai wani iri, wani ya zama mai hamami. Kowanne yana da yanda yake, amma duka ruwa ɗaya ne da ke su, ba a ware su ba. Wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, kowanne mun fifita shi akan ɗayan wurin wato ci. Da haka in ka je kasuwa kaga waɗannan nau'ikan na halittun Allah, to abin da ya kamata ka fara tunawa kenan, cewa yanzu wanda ya halicci waɗannan Ka je kasuwa, ka je vegetable market da ake da su, ka je ka kalli abin da Allah ya fitar, wannan salak ne, wannan kaza, wannan kaza, wannan yaɗiya ce, wannan mangwara ne, wannan kaza. Duka tana wannan korayen abubuwan da kake gani gaba ɗaya ruwa ɗaya ne ya shayar da su. Sai ka tuno wannan ayar, ka tuna wannan karatun, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Amma kowanne Allah ya ce ya fifita shi wurin ɗanɗano, kowanne da irin nasa. Shi yasa ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Akwai ayoyi a cikin wannan ga mutanen da suke da wato hankali. Kenan sai in kana da hankali zaka iya gane wannan, ya kuma nuna ma samuwar Allah subhanahu wataala cewa lalle akwai shi. To abu na ƙarshe da za mu kalla a ɓangaren annallaha khalaqana shine a kalli rayuwar tsuntsaye ko tsirrai, a ƙwari da ake cewa social insects. Akwai ƙwarin da suna da wata irin rayuwa da suke yi ba kamar sauran ƙwari ba, wadda ana ce musu social insects a biology. Wato kamar irin su gara kenan, kamar irin su tururuwa, waɗannan duk suna cikin social insects, kamar irin su zuma suna cikin social insects. Me yasa ake ce musu social insects? Saboda suna da, they are organized. Wato ba sa yin abubuwa kara zube. Sai ka ga ma tsarinsu kamar ma ya fi tsarin wani ɗan adam ɗin, musamman a Najeriya. Ta yanda ka tuna Suratun Naml, da kawai tururuwa ɗaya ta ce, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya ku taron tururuwa, ku shiga zuwa gidajenku, ga Suleiman nan da rundunarsa, kar su taka ku alhalin ba su sani ba. To a nan sai kowace tururuwa ta shige gida. Kaga umarnin guda ɗaya suke karɓa, shi yasa they are very organized. Shi yasa zaka ga gara ta ga wani abinci tana taɓa shi guda ɗaya, za ka ga ta koma. In ta koma su nawa za su dawo? Ta je ta kira sauran kenan. Kaga ba ta da mugunta, ta kira su su zo su samu abin da wato ita ma ta gano, su taya ta ɗaukar wannan abincin a kai gida. Ka kaddara ɗan adam ne, musamman ɗan nan yankin, ya samu wani abu tukunna sai ya ga ya kai yanda ya ishe shi tukunna, ya ajiye na kaza, ya ajiye na ce wani abu ne na samu, kuma wanda ma zai nuna mutanen sai je a raba da shi. Aga mutane suke yayi. To suna da tsari da suke rayuwa a kansa. Akwai leadership, shine abu na biyu, suna da shugabanci. Kaji ai tururuwa ɗaya ce ta magana duk suka amsa. To haka gara take ita ma. Wannan ka ɗau gara ka ɗauke ta a matsayin subject da za ka yi wato research a kansa, ka je gidajen gara ka dudduba, ka kalli kawai yadda suke rayuwa. Kana tsaye ka tsaya ka lura da su ka ga yaya suke rayuwa, za ka yi mamaki. Amma a cikin garan nan gaba ɗaya da kaga tana yin motsi, tana ɗebo ƙasa, tana liƙe nan, ta liƙe nan, ta liƙe nan, akwai shugabarsu tana can cikin gidan a zaune. Wato akwai wanda suke cewa queen, kamar yadda suke da ita a zuma, wadda ita kaɗai suke amsa umarninta. Kuma wannan queen ɗin ita ce take yin ƙwayayen wannan garar. Don haka a tsawon rayuwarta, science knowledge yana cewa, inda wasu suka yi bincike suka ce a tsawon shekara 25 tana yin ƙwai kusan miliyan 250. Ko ɗazu ina kallon wani documentary akan gara, tana yin ƙwai miliyan 250 a tsawon rayuwarta. Da haka duk bayan minti 3, a yanda suka lissafa, sai ta yi ƙwayaye guda kaza, duk bayan minti 3 za ta yi wannan. To mafi ban mamaki shine in kana kallo, akwai masu ɗaukar wannan ƙwan, akwai wani lungu kuma da suke da shi a cikin gidansu, suna ce masa nursing home, inda ake rainon yara ƙanana da za su taso. Wannan ƙwan can ake zuwa a zuba shi. To amma yana buƙatar sinadaran da kuma wannan ƙwan zai ƙyanƙyashe 'ya'yan garar su fito. To su kuma mazan aikin su kenan, suna da wani fungi da suke fitarwa, shine za su ringa zuba wannan ƙwan har ya fita. To akwai kuma ma'aikata wanda suke cewa soldiers, wanda a cikin tururuwa su ne za a gansu da manyan kai. Su za ka ga su ne ma'aikata, su ne sojoji da za a ga suna zuwa su ɗebo abinci su kawo, su ɗebo su kawo, su hidima suke yi. To a cikin gara wannan soldiers ɗin su kuma suna kewaye da ita, suna share mata jikinta. Tana wannan kwan, kai ka ce kamar naƙuda take yi kenan, su kuma suna share mata jikinta, suna zira mata abinci kuma cikin jikinta don ta ƙara samun ƙarfi wurin yin wannan kwan. Haka za su yi ta wannan aikin.
Wannan aya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai ta gama wannan ƙwayayen, 'ya'yan garin sun ƙyanƙyashe, wasu sun yi fuka-fukai, za su fita su je su kafa su ma territory ɗinsu, wato za su fita su kafa wani gidan, amma ba za su fita ba sai ta ba su umarni cewa to yanzu kowa ya watsu kuma duniya a tafi. Shine za su yi wannan nocturnal flight ɗin da ka jana cewa za su tashi su yi hijira daga wannan garin su koma wannan garin. Wannan tsarin da suke rayuwa kenan. Sannan suna da division of labor, wato kowa da aikinsa. Ita wannan queen ɗin kaji aikin ta kwai ne, akwai masu aikin share ta, akwai masu aikin tura mata abinci, akwai masu aikin kula da kwai, akwai masu ɗaukar kwan suna tafiya suna ajiye shi a wannan nursing home ɗin, akwai waɗanda idan gida ya rushe na gara ko ka fasa musu, kafin gobe za ka ga sun liƙe. Akwai ma'aikata special wanda wannan aikin suke yi da yawunsu. Shine za ka ga ka zo ka goge gara a jikin katako, ka kwanta da daddare, da safe ka ga sun mayar da shi. Ko waɗanda suke wannan aikin. Duk abin da Allah ya halitta yana da muhimmanci ga ɗan adam.
Kamar zuma da ya dace da
Galibi wato irin wannan, akwai wasu abubuwan da ɗan adam yakan bari a fili wanda idan sun lalace sukan iya cutar da shi, wannan dabbobin su suke ɗauke shi. Kamar misali teku da muka sha yin magana cewa me yasa ruwan teku yake da gishiri a cikinsa, muka ce saboda manyan kifayen da ke ciki, domin kifi yakan iya mutuwa. Dan akwai kifin da inji da kaga ana yanka bishiya da shi ake yankan namansa. In ka duba shi ma, ka je ka duba documentary na kifaye zaka gani. Akwai kifin da in yayi girgiza, wancan jirgin ruwan da muka faɗa sai ya yarda shi. Akwai kifin da mutane suna tafiya sun hau kansa, sun ajiye kayansu da komai, sun ajiye kayan girki, sun hura wuta, wannan zafin wutar ya sa ya motsi, sun zaci dutse ne, amma kifi ne, duk suna cikin ruwa. Wannan kifayen sukan mutu, da haka iskar su da za ta fito ta mushen wannan kifin tana da poison a cikinta, amma gishiri yana maganin wannan. Sai Allah ya baɗa wa teku gishiri saboda kar ya cutar da yan adam. Wannan shine hikimar wannan halittar. Da haka suna da leadership da division of labor, wato a tsakaninsu kowa yana da aikin da yake yi. Ka samu littattafai irin na Harun Yahya, wani mutum musulmi ne da ya dage yana ta rubutu akan sciences da kuma yanda wato musulunci ya zo da abubuwa da yanda musamman irin waɗannan tsirran da suke tare da mutane. Kaga wannan zai ƙara maka imani da cewa lallai. To amma abin da zaka duba shine duka wannan halittun fa gaba ɗayan su ɗaiɗaikun su Allah ya san kowace. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya ce babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah shi yake azurta ta. Kuma ya san inda take zama, ya san makomarta. Wato wannan garar da kaji muna lissafawa ko zuma, duk guda ɗaya Allah ya san numfashinta a duniyan nan. Haka wanda suke cikin ruwa, haka wanda suke kaza. Kaga wannan ya tabbata Allah shine al-Khaliq, wanda yake mahalicci. To wanda yake annallaha khalaqana, Allah shi ya halicce mu, wanda ya irin wannan halittar to shi yafi cancanta da cewa a bauta masa. Domin wanda ya irin wannan halittar shi yafi cancanta ya ba da umarni, abu wannan umarnin. Shi yasa ya ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Sannan sai malam ya ce wa razaqana, kuma Allah ta'ala shine yake azurta mu. Bayan ya faɗi halitta sai kuma ya faɗi arziki duk a cikin matsala ta farko, wanda wannan shine zai zama matashiyar karatunmu na gaba, ya zama mu gane yaya Allah ta'ala yake azurta bayinsa. Wannan kalmar da ya faɗa a waccan suratu Hud, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, arzikinta yana ga Allah. Wato babu wata dabba face Allah shine yake azurta ta. Wannan dabbar tana ruwa ne ko tana kan tudu ko tana sama, duka Allah ta'ala shine yake azurta wannan dabbobin. Amma ina ba mu shawara mu koma documentaries da ake da su, akwai channels da ake da su a TV wanda suke na rayuwar dabbobi. Ka ringa yawaita kunna wannan channel din, zai ƙara maka sanin Allah subhanahu wata'ala. Dan zaka ga halittu musamman a ɓangaren Tanzania, ɓangaren abin da ya shafi Kenya, a nan Afirka nake magana kenan. In ka matso kusa nan ɓangaren Ghana, za ga duk suna da irin safari ɗin nan wanda ana iya zuwa a je yawo a ga dabbobi, ka ga yanayin halittunsu da tsarin rayuwarsu, ka ga yadda suke tashi da safe suna zaune, ka ga yanayin umarnin da suke karɓa, suna da leadership a cikinsu.
Wanda shi yake ba da umarni su karɓa. Idan ta mutu wannan queen ɗin misali, za su yi taro kuma za su naɗa wata queen ɗin. Suna da wannan. So za a fitar da biyu ne wani lokacin idan abin ya kace me suna iya yin faɗa a ƙyale su kuma su yi faɗa. In ɗaya ta kashe ɗaya, to ita ce queen ɗin. Shikenan ta fi ƙarfi kenan, sai kuma gaba ɗaya sai su koma bayanta. Shi yasa idan zuma misali ta shigo nan masallacin, akwai wadda za ta fara sauka, in ta sauka duk za su kewaye ta don kar a taɓa ta, wannan ita ce queen ɗin. Ita ce take ba su umarni, ta ce a tashi a tashi, in ta ce a tsaya za a tsaya, in ta ce su shiga nan za su shiga, in ta bi nan za su bi. Halittun Allah suna da ban sha'awa ƙwarai da gaske, amma dai mafi abin da yake na hikima a ciki shine in ka kalle su ka ƙara imani, in ka kalle su ka gane cewa lallai Allah ta'ala ya kai inda yake wurin iya halitta da kuma iya tsarawa halittar yadda za ta yi rayuwa. Allah ya ba mu dacewa. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.